Kar ka bari watan Ramadan ya kama akwai gaba tsakaninka da wani musulmi, za ta iya bare maka a Ramadan ɗin gaba ɗaya. Kar ka bar watan Ramadan ya kama a ce an ga wata kuma akwai wani musulmin da ka ƙulla gaba da shi ba bisa ƙa'ida na shari'a ba. Kar ka yadda da wannan. Kar ka yadda da wannan. Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa to da nauyin da azumi yake da shi, fa yukfaru li kulli abdin la yushriku billahi shay'a. Annabi ya ce sai a gafarta ma kowane bawa wadda baya tarayya ma Allah da komai. Duk bawan da aka bijirar da ayyukansa, Allah sai ce to waɗannan laifuffuka da ya aikata, Allah sai ce mun yafe mishi. Sai a ɗauki kyawawan ayyukan sai ya adana mishi. Illa rajulan kanat bainahu wa baina akihi shahana. Annabi ya ce wadda baya shiga cikin wannan gafaran sai mutumin da akwai gaba tsakaninsa da wani ɗan uwansa musulmi. Fayuqal, Allah sai ce wa mala'iku, anziru hadaini hatta yastaliha. Allah zai ce waɗannan ku jinkirta nasu har sai sun yi sulhu a tsakaninsu. Anziru hadaini hatta yastaliha, a jinkirta nasu har sai lokacin da suka yi sulhu. Duk aikin arzikin da bawa zai yi a bijirar a gaban Allah, ko mummunan aiki ne, Allah ba zai yafe mishi ba har sai ya kalli tsakaninsa da wani bawa ba gaba tsakaninsu. To kar ka yadda ka shiga watan Ramadan kana gaba da wani. Karki yadda a shiga watan Ramadan kina gaba da wani. Kar ka bari watan Ramadan ya kama akwai gaba tsakaninka da wani musulmi, za ta iya bare maka a Ramadan ɗin gaba ɗaya. Kar ka bar watan Ramadan ya kama a ce an ga wata kuma akwai wani musulmin da ka ƙulla gaba da shi ba bisa ƙa'ida na shari'a ba. Kar ka yadda da wannan. Kar ka yadda da wannan. Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa to da nauyin da azumi yake da shi, fa yukfaru li kulli abdin la yushriku billahi shay'a. Annabi ya ce sai a gafarta ma kowane bawa wadda baya tarayya ma Allah da komai. Duk bawan da aka bijirar da ayyukansa, Allah sai ce to waɗannan laifuffuka da ya aikata, Allah sai ce mun yafe mishi. Sai a ɗauki kyawawan ayyukan sai ya adana mishi. Illa rajulan kanat bainahu wa baina akihi shahana. Annabi ya ce wadda baya shiga cikin wannan gafaran sai mutumin da akwai gaba tsakaninsa da wani ɗan uwansa.